Abin da ya faru kuskure ne, amma muna ɗaukan mataki a tabbatar cewa bai sake faruwa ba. Gwamnatin tarayya, shi shugaban ƙasa ya ce a haɗa kwamiti da za su je su duba su bincike me ya faru, yadda zai kare na gaba, sannan kuma in akwai kuskure a san yadda za a gyara. Kuma gwamnati za ta ɗauki mataki ta taimaki mutanen da abun ya same su, wanda aka kashe, wanda aka ji musu ciwo. Gwamnati za su ɗauki mataki da hukumar da ke wurin kuma duka za a tabbatar cewa an samu su abubuwa da zai taimaki jama'a a wurin. So ban son kowa ya zauna ya ji waɗansu da na ji mutane na maganganu da yawa cewa an yi wannan domin addini ne, domin 'yan ƙasa. A'a, dukanmu 'yan Najeriya ne. Ni musamman ni ɗan arewa ne. Ba zan taɓa yadda wani abu da zai samu 'yan uwanmu a arewa ba ko a ina a Najeriya. Kuma Allah ya halicce mu, Allah kuma ya kawo mu ya haɗa mu a wannan ƙasan tare. Bai kawo mu domin mu halaki juna ba ne. Ya haɗa mu tare domin mu san juna. To malaman da ke maganganu, 'yan dattibai da ke maganganu, muna roƙon su a yi maganan zaman lafiya ba domin kashewa ba. Waɗannan maganganun da ake yi da ke tada hankali bai kamata a yi ba. Allah na kallon kowa kuma Allah zai tambaye ka. An ce Allah ba azzalumin kowa ba ne. To ya kamata mu san cewa in Allah bai yarda ba, wannan abun ba zai faru ba. Ya faru kuskure ne kuma za a ɗauki mataki. An sake kwamiti, mu ma ba mu cikin kwamiti, za a ɗauki mutane daban su je su duba ainihin me ya faru. Kuskure ne, ba sakaci ne, ko me dai aka yi za a ɗauki mataki yadda zai taimaki mutane su ɗauki mataki. Mun tabbatar mu mutane in an gama za a fitar da abin da ya faru a ciki kuma za a gaya ma jama'a. Kuma gwamnati ta yarda cewa za a duba duk wanda aka ji musu ko wanda aka kashe za a yi fansa. To mun tabbatar cewa wannan abun zai yi. Amma ko abin da nake son gaya mu jama'a, dukkan mu 'yan adam ne, kowa na kuskure. Kuma mu aiki tsakaninmu da Allah muke yi. Muna buƙatar mutane su haɗa da kai so that sojojin ma za su san cewa aikin da suke yi mutane na yaba musu. In an zo ana zagin su, ana abun duk zai hana musu ƙwarjini. Sai suka ga sun ƙare, ba za su samu su yi aiki da ƙarfi ba. So muna son mutane su gane, ya za kuskure, kuskure kan aikin mutum ne. Kuma Allah nan, amma tsakaninmu da muke, muna son mutane su tabbatar cewa muna aiki, muna aiki sun muna son a samu zaman lafiya a Najeriya.